Bari mu kawo muku waɗansu labarai waɗanda za su ba ku nishaɗi, masu sauraro. Germany ta yi losing final na World Cup guda huɗu. Hakan ya sa ta fi kowace ƙasa rashin nasara a final ɗin World Cup. Juventus ta fi kowace kulob rashin nasara a final ɗin Champions League, a yayin da ta rashin nasara sau bakwai. Cristiano Ronaldo shi kaɗai ne ɗan wasan da ya lashe kyautar Ballon d'Or ba tare da ya ci kofi ko da sau ɗaya ba a wannan shekarar, wato 2013. George Campos shi kaɗai ne mai tsaron gidan da ya fi kowane mai tsaron gida jefa ƙwallaye waɗanda ba free ba, ba kuma penalties ba. Ya jefa 46. Martin Palermo shi kaɗai ne ɗan wasan da ya zubar da penalty uku a wasa ɗaya a yayin da ƙungiyarsa ta yi losing 3-0 a 1999. Sinisa Mihajlovic shi kaɗai ne ɗan wasan da ya zara ƙwallaye uku na free kick a wasa ɗaya wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio a 1999. Gerardo Bedoya shi kaɗai ne ɗan wasan da ya fi kowa yawan red card, yana da 46. Mark Hughes shi kaɗai ne ɗan wasan da ya buga match daban-daban guda biyu a rana ɗaya. Bayan ya buga wa ƙasarsa ta Wales, ya tafi Germany ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich wasa a 1987. Sebastian Andrew ya fi kowane ɗan wasa yawan buga kulob daban-daban, ya buga wa kulob 32. Anya akwai mai kamo shi? Zlatan Ibrahimovic shi kaɗai ne ɗan wasan da ya baje daga yadi 30 kuma ya ci ƙwallo. John Samuelsen shi kaɗai ne ɗan wasan da ya sa kai daga yadi 60 kuma ƙwallon ta shiga. Zlatan Ibrahimovic shi kaɗai ne ɗan wasan da ya zura ƙwallo a wasansa na farko a Eredivisie, da kuma wasansa na farko a Champions League, da kuma wasansa na farko a La Liga, da kuma wasansa na farko a Serie A, da wasansa na farko a Ligue 1, da wasansa na farko a Premier, da wasansa na farko a League ɗin America. Shin anya akwai wanda zai iya kafa wannan tarihi? Shin ko kun san a 1970 aka kawo penalty bayan wasa? Shin ko kun san offside, wato satar gida, an ƙirƙiro shi ne a 1863? A 1946, match ɗin da aka buga tsakanin Stratford da Doncaster, an kai har wajen awa 3 da minti 26 ana bugawa, sakamakon an rasa wanda zai winning. Daga ƙarshe dai kawai kwabo aka jefa aka deciding wanda ya ci wasa.